بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقال أبو بكر بن المنذر: يستحب أن لا يصلي أحد صلاة إلا صلى فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن ترك ذلك تارك فصلاته مجزة في مذهب مالك وأهل المدينة وسفيان الثوري وأهل الكوفة من أصحاب الرأي وغيرهم، وهو قول جمل أهل العلم.
وقال أبو بكر بن المنذر، هو كان المنذر يتي يستحب أنسو Allah ya salle ahadun salatan, kada mutum ɗaya a cikin musulmi ya yi sallah ko wace iri, ko ta nafila ko ta farilla, illa salla fiha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi salati ga Annabi alaihi salam a cikin wannan sallar, an so haka. Fa in taraka zalika tarikun, idan mai bari ya bar haka a cikin sallah bai yi salatin ba, fa salatuhu mujzi'atun, sallarsa ta yi, ba ta ɓaci ba. Amma sai ce fi mazhabi Malikin, a cikin mazhabar Imamu na Malik, wa ahlil Madinati, da ma'abota Madina, mutanen Madina, to malaman Madina kenan, wasu Sufyan Sauri, Sufyan Sauri shi ma mazhabarsa akan haka take, wa ahlil Kufati, mutanen Kufa, min ashabir ra'ayi, su ne ake kinsu ashabur ra'ayi, wanda suke yin kiyasi, da abin da ya zo za su kalle shi da kiyasi su fita hukunce-hukunce. Wa gairihim, da waninsu wanda ba a hadin ra'ayi ashabul ra'ayi ba ne, ashabul hadisi ne, su ma duk akan haka suka tafi. Sai ce huwa qawlu jumali ahlil ilmi, shine fadar jumlar ma'abota ilimi da akan haka suke, cewa mustahabi ne ai salatin Annabi alaihi salamu a sallah, in ba a yi ba sallar ta yi.
وحكي عن مالك وسفيان أنها في التشهد الآخر مستحبة، وأن تاركها في التشهد مسيء.
Ya ce an hakaito daga Imamu na Malik da Imamu Sufyan Sauri annaha, ita yin salati a cikin daga Annabi alaihi salamu fi tashahhudil akhiri, a tahiyar ƙarshe, mustahabbatun, mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Wa inna tarikaha fi tashahhudi, mai barinta a cikin tahiya, musi'un, mai munanawa ne, in bai yi ba ya munana. To su matsayin su kenan akai.
وشاذ الشافعي فأوجب على تاركها في الصلاة الإعادة، وأوجب إسحاق الإعادة مع التعمد تركها دون النسيان.
Ya ce wa shazza Shafi'i, Shafi'i shine ya fita daban, shine shazza, ya fita daban a cikin dukkan malamai. Fa aujaba ala tariki Hafiz salati i'adata, ya wajabta wa mai barin salatin Annabi alaihi salam a cikin sallah, ya wajabta masa sake sallah, in yi sallah ma sai ya i'ada. Ta ita sallah iri uku ce: akwai ada'i, akwai i'ada, akwai kuma qada'i. Yadda yadda ake yin ta kenan. In kai sallah a lokacin da shari'a ta ce a yi, ka yi ta kamar da ake so, to ka yi i'ada. In kuma ka yi sallar a lokacinta sai kai wani abu wanda ya ɓata ta, to in za ka sake sunansa i'ada. In ko mutum ya bar sallah har lokacinta ya fita, sai a bayan lokacin zai yi, to sunanta qada'i. To anan shi Imamu Shafi'i ya wajabta masa i'ada, in yayi shi a gurinsa sallah ba ta ba, sai ya sake maimaitawa. Amma Ishaq Shi kuma Ibn Ibrahim, shi kuma ya ce ya wajabta masa al'idata, sake sallah, ma'a ta'ammudi tarkiha, idan da gangan ya bar yin salatin, dunan nisyan, ba da mantuwa ba. Amma in mantuwa ce bai ce isa ke ba.
وحكى أبو محمد بن أبي زيد عن محمد بن مواز أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فضيلة. قال أبو محمد: يريد ليست من فضائل الصلاة. وقاله محمد بن عبد الحكم وغيره.
Wa haka Abu Muhammad bin Abi Zaidin, Muhammad dan Abu Zaidin ya hakaito an Muhammad bin al-Mawazi, daga Muhammad dan Mawaz, anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam faridatun, salati ga annabi sun farilla ce. Qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya ce yuridu laysan min fara'idis salati, wato ba ta cikin farillan sallah, ba a ciki take ba. Saboda haka idan ka bar farillar sallah, kaga sallah ta gurgunce kenan, dole a sake ce. Farilla ce amma ba a cikin farillan sallah ba. Wa qala Muhammad bin al-Hakami min Abdul Hakami wa ghayruhu, Muhammad dan Abdul Hakam da wani suka faɗi wannan.
وحكى ابن القصار وعبد الوهاب أن محمد بن مواز يراها فضيلة في الصلاة كقول الشافعي.
Yawa, su kuwa Ibn al-Qassari ya hakaito da kuma Abdul Wahab cewa Muhammad bin al-Mawazi yana ganin salati ga Annabi alaihi salam farilla ne a sallah, kamar irin magana Imam Shafi'i, shi ma ya goyi da Imam bayan Imam Shafi'i.
وحكى أبو يعلى العبدي المالكي عن المذهب فيها ثلاثة أقوال: الوجوب والسنة والندب.
To Abu Ya'la al-Abdi al-Maliki ya hakaito anil mazhabi, daga mazhabi Imam Malik, fi ha salasata aqwalin, a cikin mazhabin Imam Malik akwai zantuka guda uku: ɗaya alwujubu, wajabci, ɗaya kuma sunna, ɗaya kuma mandubi ne in an yi an kyauta.
وقد خالف الخطابي من أصحاب الشافعي وغيره الشافعي في هذه المسألة. قال الخطابي: وليست بواجبة في الصلاة، وهو قول جماعة الفقهاء إلا الشافعية، ولا أعلم له فيها قدوة. والدليل على أنها ليست من فروض الصلاة عمل السلف الصالح قبل الشافعي وإجماعهم عليه. وقد شنع الناس عليه هذه المسألة جدا.
Jidda. To sai wa qad khalafa al-Khattabi min ashabi Shafi'i wa ghayruhu ash-Shafi'iyya fi hadhihi al-mas'ala. Al-Khattabi daga cikin sahabban Imamu ma Shafi'i da waninsa sun saba wa ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i, fi hadhihi al-mas'ala, a cikin mas'alar ta salati ga Annabi alayhi salam. Shi Khattabi ya ce wala salbi wajibatin fi salati, salati ga Annabi alaihi ba wajibi ba ne a sallah. Wa huwa qawlu jama'atil fuqaha, shine fadar jama'ar fuqaha, malaman fiqh, illa Shafi'i, banda Shafi'i shi kadai. Wala alamu lahu fiha qudwa, ya ce ni ban san wani abun koyin Shafi'i akan haka ba, da mai Shafi'i ya dogara ya tsaya akan wanda ya ce ni ban sani ba. Wa dalilu, dalili ala anna laysa min furudis salati, kan cewa shi salatu Annabi alaihi salamu ba cikin farillan sallah, ba kamar karatun Fatiha ba ne ko ruku'u ko sujada. Kaga karatun Fatiha farilla ne, ruku'u farilla ne, sujada farilla. To idan shi salatu Annabi alaihi baya cikin irin wayannan, wayancan ka bar su, sallah sai ta gurgunce a sake ta. In kuma ba haka ba, dole sai an yi ilga'in raka'ar da ba a yi wayannan ba, a cike gurbinta da wata, a yi kuma sujada da ta dace. Saboda ya kai dalilinsa akan cewa salatin Annabi alaihi ba farilla ba ce ta sallah shine amalus salafi salih, aikin magabata managarta qabla Shafi'i, kafin zuwan Shafi'i duniya, abin da suka yi, wa ijma'uhum alaihi, da kuma ijma'insa akai. Yace su ne nuna cewa ba farilla ba ce. Wa qashan na'an nasu Alaihi, mutane sun masa farmaki hazihil mas'ala, akan wannan mas'ala sun masa farmaki jiddan ƙwarai.
وهذا التشهد ابن مسعود الذي اختاره الشافعي وهو الذي علمه له النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيه الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك كل من روى التشهد عن النبي صلى الله عليه وسلم كأبي هريرة وابن عباس وجابر بن عمر وأبي سعيد الخدري وأبي موسى الأشعري وعبد الله بن زبير لم يذكروا فيه الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wa haza tashahhud ibn Mas'ud, wanda ita ce tahiyar Abdullahi dan Mas'ud allazi iktarahu Shafi'i, shi Shafi'i wato tahiyar da ya zaba ta Abdullahi dan Mas'ud ce, ita ya ɗauka ita yake. To ya ce shi al-Khattabi da yana cikin ashabu Shafi'i, saboda kai saba wa Shafi'i, ce Shafi'i ba shi da dalili da ya tafi akan haka. To shine ke ta kafa hujjoji akan cewa abin da Shafi'i tafi ba haka ba ne. To shine ya ce tahiyar dan Mas'ud radiyallahu anhu ita Shafi'i ya zaba, ita kuma tahiyar huwa allazi allamahu lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salam da kansa shi ya koya masa wannan tahiyar, amma laysa fihi salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ta babu salati ga annabi alaihi salam, ya san haka. Wa kazalika kullu man rawa at-tashahhud anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka duk wanda suka ruwaito tahiya daga annabi alaihi salatu wasallam ka Abi Hurairata, kama Abu Huraira wa ibn Abbas da Abdullahi dan Abbas wa Jabirin da Jabir ibn Abdullahi wa ibn Umara Abdullahi dan Umar wa Abi Sa'id al-Khudri da Abu Sa'id al-Khudri wa Abi Musa al-Ash'ari da Abu Musa al-Ash'ari wa Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhum lam yazkuru fihi salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su wanda ya ambaci salati ga annabi alaihi salam a duk tahiyoyin da suka rawaito daga annabi alaihi salam. Wannan shine maganar Haddabi yake kafa hujja kan cewa Shafi'i shi kadai ne ya ware ita fa akan haka.
وقد قال ابن عباس جاء وجابر كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن. ونحوه عن أبي سعيد. وقال ابن عمر كان أبو بكر يعلمنا التشهد على المنبر كما يعلمنا الصبيان في الكتاب.
وعلمه أيضا على المنبر.
وعلمه أيضا على المنبر عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وفي حديث لا
Shi kenan. وقد قال ابن عباس وجابر رضي الله عنهم، ابن عباس da Jabir Allah kare da a gare su sun ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna tashahhuda, annabi tsira da manci Allah ya kasance yana koyar da mu tahiyya kama yu'allimuna surata min alquran, kamar da yake koya mana sura alqur'ani haka ya zauna ya koya mana tahiyya tankan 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 sallallahu alaihi wasallam. Wa nahawu an Abi Sa'id radiyallahu anhu, kwatankwacin sa kuma haka ka karbo daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare da a gare shi. Sannan wa qala Ibnu Umara radiyallahu anhuma, la dan Umar Allah ya kare da a gare shi ya ce kana Abubakarin radiyallahu anhu yu'allimuna tashahhud ala al-minbari, suna Abubakar Allah ya kare da a gare shi yana koyar da mu tahiya akan minbari, in ya zo huɗu ba sai ya dakata ya koya mana kunji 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 kunji, yana faɗa suna yi sai yadda malami yake yara ya ce kama yu'allamuna subiyana, ko kamar yadda suke koyar da ƙananan yara, ko yu'allimuna subiyana fil kuttabi, mun kuma kace kama yu'allamuna subiyanu fil kuttabi, kamar yadda ake koyar da ƙananan yara a makarantar allo, yadda ake koya musu karatun Qur'ani, haka sai na Abubakar radiyallahu anhu yake koyar da tahiya akan minbari. Wa allamahu aidan alal minbari Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sina Umar Ibn al-Khattab shi ma ya koyar da tahiya akan minbari kamar da sina Abubakar yake yi. To yana suna ta kafa dalili akan wannan.
وفي حديث لا صلاة لمن لم يصلي علي قال ابن قصار معناه كاملة أو لمن لم يصلي علي مرة في عمره.
Wadda afa'alul hadisi kulluhum
وضعف أهل الحديث كلهم رواية هذا الحديث.
hadha hadis. Ya zo a cikin hadisi an ce Annabi alaihi ce la salata liman lam yusalli alayya, babu sallah ga wanda bai mun salati ba. Qala Ibn al-Qassari, Ibn al-Qassari ya ce ma'anahu, ma'anarsa kamilatan, la salata kamilatan liman lam yusalli alayya, babu sallah cikakkiya. Kamar yadda yake cewa ne alayhi salamu, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ba imanin ake korewa gaba ɗaya ba, kamalarsa ake korewa. To Ibn Qassar ya ce ma'anar wannan hadisin kenan. Au ko kuma yana nufin liman lam yusalli alayya marratan fi umrihi, ga wanda bai yi salati gare ni sau ɗaya ba a rayuwarsa. Ya ce wataƙila hadisin haka yake nufi. Amma da af'alul hadisi kulluhum ruwayata hadal hadis, dukkan malaman hadisi sun raunana wannan ruwaya, suka ce rarrauna ce.
وفي حديث أبي جعفر عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم من صلى صلاة لم يصل فيها علي وعلى أهل بيتي لم تقبل منه.
Yau wa fi hadisi Abi Ja'far, a zo a cikin hadisin Ja'far, Abu Ja'far an Ibn Mas'ud, shi kuma karɓo daga Lai dan Mas'ud, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga nau mai tsira da amincin Allah, cewa man salla salatan, wanda yi sallaci sallah, lam yusalli fiha alayya, a cikinta bai salati gare ni ba, wala ahli baiti, ko bai salati ga ahalin gidana ba, lam tuqbal minhu, ba za a karɓo na sallar tasa ba.
قال
Su masana hadisi ko su suke ƙarin bayani a kansa.
قال
Daru Ƙudini.
قال الدارقطني الصواب أنه من قول أبي جعفر محمد بن أبي بن حسين لو صليت صلاة لم أصلي فيها على النبي صلى الله عليه وسلم ولا على أهل بيته لأريت أنها لا تتم.
Tana lan tatimmu ala tatimmu. To al-Imamu Daru Qudini ya ce wancan hadisin da aka kawo na Abi Ja'far sai Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, ya ce as-sawabu, haƙiƙanin gaskiya, ba magana Annabi ce alaihi salam, annaha min qawli Abi Ja'far, magana ta Abu Ja'far ce tasa ta ƙashin kansa. Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn shine da kansa ya ce law sallaitu salatan, da za a kaddara ne sallah kowace iri ce, lam usalli fiha ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ban yi salati ga Annabi alaihi a cikin wannan sallar ba, wala ala ahli baitihi, kuma wala iyalin gidansa ban yi salati gare su ba, la ra'aitu, ni a gani na zan ga cewa annaha la tatimmu, wannan sallar bata cika ba. Ba maganar Annabi ce alaihi salam. Su masana hadisi suka ware suka ce ba maganar Annabi ce alaihi salam, maganar Abu Ja'far ce, Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein shine faɗa haka, ra'ayinsa ne yake faɗa. To wannan babin ya fasalin ya gama shi. To abin da za mu tafi a kai shine jumhur na malamai na musulunci gaba ɗaya sun tafi a kan cewa yin salati ga Annabi alaihi salamu a cikin sallah mustahabi ne, in ba a yi shi ba sallah ba ta ɓaci ba. Amma in mutum yana sane ya ƙi to ya munana, amma in yayi ya kyauta, kuma haka ya kamata mu tafi.
فصل في مواطن التي يستحب فيها صلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan fasala yana magana a cikin mawaƙinu bigire, wato mahallai gurare, allati yustahabbu fiha salatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ake son yin salati da taslimi ga Annabi mai tsira da amincin Allah.
ويركب من ذلك من تشهد الصلاة كما قدمناه.
Tashahhud salati. Yau ya ce To mu je.
وذلك بعد التشهد وقبل الدعاء.
Yawa, shine ya ce wayu raggabu min zalika, ana kwaɗayi a cikin wannan, wato ya zama abu ne ragiba, abun kwaɗayi na yin salatu annabi alaihi fi tashahhudi salati, a cikin tahiyar sallah. To wato margubun abin kwaɗayi ne, kama ƙaddamnahu, kamar da magabatar cewa jumhurin malaman musulunci sun tafi akan yin salati ga annabi alaihi salam a tahiyar ƙarshe mustahabi ne. Yace ana son haka. Za sai ce wa zalika ba'da tashahhudi, bayan tahiyar ta kammala to a nan ake yin salati. Sai ce wa qabla du'a, da kuma kafin addu'a. Wannan fa maganar daban take, ba a cikin addu'a tahiyya yake nufi ba. Wannan magana da wannan mustaqilliyar magana ce daban. Dan kar wani ya ɗauka da ya ce ba'da tashahhudi wa qabla du'a'i, ba ana ba, wato bayan ya gama tahiya to kuma sannan ya yi salati ga annabi alaihi sannan ya addu'a, ba ka yake nufi ba. Yana nufin bayan an gama tahiya sai a yi salatin annabi alaihi. Wannan qabla du'a'i ko muhallin da ake son yin salati ga annabi alaihi kafin kai addu'a kowace iri ce a duniya, to ana so ka fara salati. Shi abin da yake nufi kenan. Eh, ba a haɗe suke ba.
الحمد لله. حدثنا القاضي أبو علي رحمه الله بقراءتي عليه قال حدثنا الإمام أبو القاسم البلخي قال حدثنا الفارسي عن أبي القاسم الخزاعي عن أبي هيثم بن كليب عن أبي عيسى الحافظ حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الله بن يزيد المقرئي حدثنا حيوة بن شريح حدثني أبو هانئ خولاني أن عمر وابن مالك جنبي أنه سمع وفضالة بن عبيد يقول سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته لم يصل على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أجل هذا، أجل هذا.
المقرئ. Amr ibn Malik al-Janbi. أجل
ثم دعاه فقال له لغيره: إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد الله وثناء عليه، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ليدعو بعد بما شاء.
Wace haddasana al-qadi Abu Ali rahimahullah. Abu Qadi Abu Ali ya zantar da mu ce amma bi qira'ati alai, da karatuna a gabansa. Shi kuma ya ce haddasana al-Imam Abu al-Qasim, al-Imam Abu al-Qasim ya zantar da mu al-Balkhi. Shi kuma ya ce al-Imam al-Farisi ya zantar da mu daga Abu al-Qasim al-Khuzai, shi kuma daga Abi Al-Haisam ibn Kulayb, shi kuma daga Abi Isa al-Hafiz. Yace haddasana Muhammad ibn Gailana, Muhammad dan Gailana ya zantar da mu. Haddasana Abdullah ibn Yazid al-Muqri, Abu Abdullah dan Yazid al-Muqri ya zantar da mu. Haddasana Haywatu ibn Shuraih, Haywatu dan Shuraih ya zantar da mu. Haddasani Abu Hani al-Khawlani, Abu Hani al-Khawlani ya zantar da ni anna Amr ibn Malik al-Janbi, Amr dan Malik al-Janbi akhbarahu, ya bashi labari annahu sami'a Fadalata bin Ubaidin yaqulu, ya ji Fadalata dan Ubaidin yana cewa sami'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi, annabi tsira da wancan Allah ya ji wani mutum yana addu'a a cikin sallarsa, falam yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bai salati ga annabi mai tsira da amincin Allah ba. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama ajila haza, wannan yayi gaggawa, ya ci da zuci. Summa da ahu, sannan annabi alaihi ya kiransa, faqala lahu wa li ghairihi, sai annabi alaihi ya gaya masa wannan mutum da waninsa, sai idza salla ahadukum, idan ɗayan ku ya tashi yin addu'a, falyabda bi tahmidillahi was sana'i alaihi, ya.
Ya fara da godiya ga Allah da kuma yabo gare shi. Summa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati ga annabi tsira da amincin Allah. Summa yad'u ba'du bima sha'a, sannan ya addu'a bayan ya salatin da abin da yake so kuma. Shine wannan. Wannan sallar ana nufin addu'a, dan asalin ita as-salatu a larabci addu'a kawai, amma da musulunci zo sai ba ta istilahi, shine qurbatun zatu takbiratin wa qiyamin wa ruku'in wa ruku zatu takbiratin wa qiyamin wa qira'atin wa ruku'in wa sujudin wa tasbihin wa taslimin. To sai ta ita ce sallah. Amma sallah lugawiya addu'a ake nufi. Ya ji wani yana yin addu'ar amma bai salati ga annabi alaihi sai kirawo shi, ke kaci da aci da zuci. Idan ɗayan ku ya tashi yin addu'a, fal yabda bi tahmidillahi wa sana'i alaihi, fara da godiya ga Allah da yabo gare shi, sannan ya salati ga annabi alaihi salam, sannan ya roki abin da yake so.
ويروى من غير هذا السند بتمجيد الله وهو أصح.
Yawa, an kuma rawaito daga wani sanadin da ba wannan ba, wannan isnadin an zo da wata rawar ba a wannan isnadin ba. Annabi alaihi salam ya ce fal yabda bi tamjidillahi, ya fara da girmama Allah. Sai ce alƙali ya ce huwa asahu, shine mafi inganci da wacce rawayar bi tahmidillahi din.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: الدعاء والصلاة معلق بين السماء والأرض، فلا يسقط إلى الله منه شيء حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga sana Umar radiyallahu anhu ya ce addu'a wa salatu, wato da addu'a da sallah mu'allaqun baina sama'i wal ardi, suna rataye ne tsakanin sama da ƙasa. Fala yas'adu ila Allahi minhu shay'un, wani abu na addu'a baya hawa tsoron Ubangiji hatta yi sallah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai an yi salati ga annabi alaihi salam. Shikenan kamar fuka-fuki kawai sai ɗauke ta.
وعن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم
Bi ma'anahu. Kawai sai na Ali radiyallahu anhu shi ma daga annabi alaihi salam bi ma'anahu, da wannan ma'anar cewa addu'a ba ta tafiya, tana rataye tsakanin sama da ƙasa sai an yi salati ga annabi alaihi sannan take hawa.
وعن علي وعلى آل محمد. وروي أن الدعاء محجوب حتى يصلي الداعية على النبي صلى الله عليه وسلم.
Tsawon an aliyin radiyallahu anhu, kawai ga sai na Ali Allah kare da a gare shi, sai ce wa ala ali Muhammadin, ma'ana wanda ya ce wato ƙari ne kenan cewa ta yi salliya ala nabi sallallahu wa ala ali Muhammad, sai ya haɗa wannan sannan sallar addu'a take tafiya. Warwaya an kuma rawaito cewa anna du'a a mahjubun, addu'a a baiwa shamaki ce hatta yi salliya da'i ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai mai addu'ar ya salati ga annabi alaihi wasallam sai janye mata hijabin wannan shamaki.
وعن ابن مسعود: إذا أراد أحدكم أن يسأل الله شيئا فليبدأ
Madahihi.
بمدحه والثناء عليه بما هو أهله، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يسأل، فإنه أجدر أن ينجح.
Alhamdulillah. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, to daga Allah dan Mas'ud Allah ya kare da a gare shi, idza arada ahadukum an yas'ala Allah shay'an, ya ce dan ɗayan ku yayi nufin ya roki Allah wani abu, falyabda bi madhihi, ya fara da godiya, wato godiya ga Allah, wasana'i alaihi, da kuma yabo ga Ubangiji, bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya cancanta, to shi zai fara. In mutum zai saya wa Allah, kaga in ka zo addu'a ka ce ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikrami, duka haɗe wa'annan, domin alhayyu sun ismullahi al'azam ne fil ada, alqayyum ismullahi al'azam ne fil ada, Allahu shi kuma ismul azam ne fil amri, sai umarni ne kawai ce kai ka bari, in ka ƙi hukunta ka. Amma alhayyul qayyum na kyauta ne, in ka ja sai ya amsa. In ka ce as-samadu ka yabe shi. In ka duba Qur'ani ma gaba ɗaya shi kaɗai ne ba shi da tunƙwal yake. As-samad suna ne yake dunkulalle ba hororo ba, shine sharoko. Sharoko duk abin da ka sani sama da ƙasa, a duk inda halitta take shi take roƙa, shine abin roƙa, shi ma ismul azam ne. To saboda haka in mutum zai addu'a sai ya karanta irin waɗannan sunayen, ko ya karanta Fatiha, shikenan ta isa. Ya yabi Allah, ya girmama shi, ya komai, ya yi masa abin da ya cancanta, shikenan. Shi yasa ce ma huwa ahluhu, da abin da ya dace da shi. Ta wanda ya zo addu'a ba aka ce a girmama Allah a yabe shi, ya ɗaga hannu ya ce ranka ya daɗe Allah, ranka ya daɗe Ubangiji, ranka ya daɗe. Shi ai wannan ya zo da wasa, shi ya ɗauka da aka ce girmamawar bai je malamai sun gaya masa, ya ɗauka irin yadda yake ganin ake girmama mutanen duniya haka zai ɗaga Allah, ranka ya daɗe Allah, ranka ya daɗe Ubangiji. Wai sannan wai sai ya faɗi buƙatarsa. Ba irinsa ake nufi ba. Alhamdulillahi rabbil alamina, shikenan kayi. In ka ce ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikrami, kayi. As-samadu alhannanul mannanu, duk in ka faɗa wannan ka yabe shi subhanahu ta'ala. To sannan sun wal yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati ga annabi alaihi salam, sun wal yas'al, sannan sai roki abin da yake so. In ya gama kuma sai ya sake salati. Fa innahu ajdaru, shine mafi dacewa an yanjaha, ya samu nasara abin da ya roƙa. Alhamdulillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.